Wallahi akan wannan annabin Allah ba wanda yake daga kafa, sabida a wajen Allah ba mai mutunci sai Annabi Muhammadu. Wanda yake da mutunci to wanda ya bi manzon Allah. Annabi, kamar yadda na faɗa, muna hanya, ba majalisi zan ba, duba da yanzu aka fara taron, ga manyan malamai da shehunai da sha'irai ana ta shigowa. Zan taƙaice maganganun nawa cikin faɗar wasu 'yan kalmomi wanda za su ƙara nuna mana lallai cewa Allah bai yi irin Annabi Muhammadu ba, Allah bai yi kamar manzon Allah ba. Misali, shi annabi shine sirrin Ubangiji mutlaki, sirrin Allah gabaki ɗaya to manzon Allah ne. Isharar Allah annabi ne, muradun Allah annabi ne. Ɗazu malam ya gama magana cewa kowane karatu da ka gani wasila ne, akwai inda zai kai ka. In kana karanta lugha, za ta kai ka ne ga fahimtar abin da aka dawwana da wannan lugha. Idan kana karanta addini, fikihu, zai koya maka kaza ne da kaza duk kaza. Kowane abu da ka gani wasila ne. Menene gayatu har a gurin Allah? Shine Annabi Muhammad. Manufar Allah guda ɗaya shine manzon Allah. Mai wani ɓoyayyen sirri, wani ɓoyayyen sirri wanda Allah ya tattare ya kewaye, wanda duk wanda ka gani da isa da girma yana cikin wannan sirrin. Shine Annabi yana faɗa, Allah ya bani abu guda biyar, uditu khamsan, ko an ban abu guda biyar wanda ba a bawa wani na ba, in ji Annabi. Can wani hadisin Annabi ya ce li kamsatu asma'in, ina da sunaye guda biyar. Wani hadisin Annabi ya ce khamsun bi kamsin, biyar tana dukan biyar. Wani hadisin Annabi ya ce buniyal islamu ala kamsin. To wannan biyar ɗin da Annabi yake ta magana mecece? Wannan sirrin shi ya kewaye duniya gabaki ɗaya. Misali, za ka ga huɗu ta yi tsalle ta koma biyar, kuma za ka ga shida ta koma biyar. Kamar ya huɗu ta koma biyar ko shida ta koma biyar? A gurguje, misali, idan ka ɗauki sunan Allahu, za ka ga harafi ne guda huɗu a rubuce, amma guda biyar ne. Allahu guda huɗu ne amma biyar ne. Ina ɗayan ya ɓuya? Shine wannan lamun ɗin. Lamun guda biyu ce, da mai ɗauri da mai wasali, sai aka shigar da ɗaya cikin ɗaya, sai aka yi idigaminsa, sai zama Allahu harafi biyar ne. Muhammadu shi ma harafi guda biyar ne, amma sai aka shigar da ɗaya cikin ɗaya dalilin haɗuwar mai ɗauri da mai wasali, Muhammadu sai zama huɗu amma biyar ne. Ina shidan da take komawa biyar? Gabas, yamma, kudu, arewa, sama da ƙasa, shida amma biyar ne. Ina ɗayan? Awalam yara allazina kafaru anna samawati wal arda kanata rataqan fafataknahuma. Sama da ƙasa a haɗe suke, ai mu ne muka raba su. Ɗaya. Buniyar islamu ala kamsin, in ka lissafa guda shida ne amma guda biyar ne. Shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqami salat wa ita'i zaka wa sawm Ramadan wa hajjil bait, shida. Amma duk tauhidinka dole ka yadda shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah nawa? Ɗaya. Biyar ɗin nan ita ce a sama, ita ce a tsakiya, ita ce a ƙasa, ita ce a cikin gida. Azra'ilu, Mika'ilu, Israfilu, Jibrilu, Muhammadu Rasulullah, biyar. Annabi Ibrahim, Annabi Isa, Annabi Nuhu, Annabi Musa, Muhammadu Rasulullah, biyar. In ka sako ƙasa, Sayyidina Abubakarin, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Imamu Aliyu, Muhammadu Rasulullah, biyar. In ka shigo cikin gida, na Fatima, Alhassan, Alhusainu, Imamu Aliyu, Muhammadu Rasulullahi, 5. An haifi, an auri na Khadija, annabi na shekara 25. Biyar guda biyar ce a cikin 25. An haifi na Fadima, annabi na shekara 35. Annabi ya Isra'i, Fadima tana shekara 5. Kwanakin aikin gwamnati guda biyar ne, kwanakin islamiyya guda biyar ne: Monday, Tuesday, Wednesday, Saturday, Friday. Asabar da Lahadi hutu. Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis da Juma'a hutu. An baka sallah guda biyar, me yasa? Guda biyar. An baka sallah guda biyar, da shi zan rufe. An baka sallah guda biyar, me yasa? Wannan sallar guda biyar ta zo ne don ta haska maka rayuwar manzon Allah. Ta zo ne don ta haska maka rayuwar annabi. Wacce ce ta farko a cikin salloli? Asuba. Raka'a nawa ce? Raka'a biyu ce. Ishara ce ta cewa annabi zai rayu a gari guda biyu, zai rayu a Makka, zai rayu a Madina, shikenan kawai. Azahar raka'a huɗu ce, 5 so 4 20. La'asar raka'a huɗu ce, 5 so 4 20. An aiko annabi yana shekara 40 da wata 6 da kwana 10 ranar Litinin. In ka tsallake isha, 5 so 4 20. In ka haɗa ta da azahar da la'asar, 60. Shekarar annabi nawa? 63. Me ya rage ma a sallah? Magariba raka'a nawa ce? Raka'a uku. Ana yi mata ƙasar? Ba a yi mata. Shekarar annabi 63, shikenan kawai. Don haka Allah ya ƙara annabi daraja. Wannan majalisi da aka shirya, Ubangiji Allah ya tattara duk wanda suka taho ya kai su garin manzon Allah, su je su yi godiya da jinjina wajen Rasulillahi. Amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin هاء الحج عين الأمرة وعلى آله وصحبه وسلم، صلاة بها تجعلنا من زوار هذين الحرمين الكريمين الشريفين، حجة وعمرة وزيارة مدة الحياة بجاه حق قدر ومقدار العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.